Ramukan gayya part 2. Idan baka saurari part 1 ba, ka koma ka saurara domin ka san kalan shawaran da zaka bayar. Bello ya ci gaba da mun barazana a kullum, yana tada mun hankali akan cewa zai faɗa wa mahaifin shi mun taɓa nema. Da farko da ya fara mun, nace ya je ya faɗa. Amma yanzu babban tashin hankali na a nan shine Bello yana mun barazana akan yana da bidiyon lokacin muna tare, akan zai nuna wa mahaifin shi da mahaifiyansa, sannan ya yaɗa wa'innan bidiyon a duniya. Ba komai ba ne yake damuna. Wato mahaifiyan Bello, tunda na auri baban Bello, mahaifiyan shi tana ji da ni. Bata taɓa nuna min cewa ita ɗin kishiya ta ɗauke ni ba. Hasali ma ta ɗauke ni ne tamkar yarinyanta. Tana ji da ni, sannan tana kula da ni daidai gwargwado, duk da ba a gida ɗaya muke ba. Ina zuwa gidanta duk weekend, wannan dokan mijinmu ne. Kowane ranar Asabar da Lahadi a can nake ini, sannan na dawo da yamma. Matan nan bata taɓa min ɗaukan kishiya ba. Tana ɗauka na ne tamkar ƴarta. Ta zauna da ni tana bani shawarwari wanda za su taimake ni a rayuwar aurena. Na san babu kishiyan da zata iya yin wannan ma kishiya, amma ni kuma haka wannan mahaifiyan Bello take yi da ni. Bayan shawarwari, idan zan koma gidana ta haɗa min 19 na arziki. Mahaifiyan Bello a jika ta kusan yin jika da ni. Duk da na ɗare shekara 28, amma kuma da irin auren wurin nan tayi, da tayi jika da ni, duk da tana da ƴaƴa manya-manya. Sannan ƴan uwan Bello suna girmama ni iya girmamawa. In fact, idan ka gansu zaka ce Bello shi ya fita zakka a cikin su. Mahaifin shi kuwa ba a cewa komai sai hamdala. Tunda na aure shi, na san tsakanin mata da miji ana samun matsala, amma ni dai alhamdulillah. Don wallahi mahaifin Bello bai taɓa musguna min daidai da rana ɗaya ba. Yana sauke haƙƙina, ci, sha, sutura, sannan yana kyautata wa mahaifana daidai gwargwado. Shin da me zan iya saka ma wannan bawan Allah? Amma Bello yana neman ya takura ma rayuwana a yanzu, yana nuna min da cewa lallai lallai sai na koma mun ci gaba da yin wannan harkan da muke yi a baya. Dawo mu ci gaba da yin harkan banza, ko kuma na rabu da mahaifinsa, ko kuma ya yaɗa wa'innan bidiyon namu a duniya kowa ya gani. Wallahi yanzu hankalina ya tashi ƙwarai da gaske. Ba faɗa ma mahaifinsa shine damuwana ba, saboda na yarda da kalan son da mijina yake min. Sannan ni bazan koma mu sake yin wannan ƙazamiyan harkan tare da Bello ba. Ina son mahaifinsa a yanzu so fiye da tunanin mai tunani. Sannan a shirye nake da na yi komai domin kare mutuncin aurena. Aure daraja ne da shi, amma Bello yana neman ya kawo min masifa da damuwa a rayuwar aurena. Na lura Bello ba mutumin kirki ba ne, don kowa a gidan nan maganan shi yake yi, hatta masu aikin gidan suna maganan yanda yake cin musu mutunci. Ni yanzu a shirye nake domin na kawo ƙarshen wannan azzalumi mugu Bello da babu tsoron Allah a ran shi. Don Allah ku bani shawara, shin na nuna ma mahaifinsa ga abin da yake faruwa tsakanina da Bello, ko kuma na dai mishi bayanin cewa ya taɓa nema na a da, ko kuma na faɗa mishi cewa a yanzu Bello yana nema na domin ya keta min haddi a matsayina na matan uban shi, ko kuma na ce da Bello ya je ya yi duk wani abun da zai yi? Don Allah don Annabi, zan kasance a comment section, ku bani shawara domin ceto rayuwar aurena. Na gode. To, ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Don Allah mu duba darajar aure, mu bawa wannan baiwar Allah shawara wanda ya kamata. Ni dai shawarar da zan baki shine ki samu mahaifin Bello ki yi mishi bayani ke da Bello kun taɓa soyayya a da kafin kika haɗu da shi. Amma kuma ina mai gargaɗin ki da kar ki kuskura ki nuna wa mahaifin Bello wani alaƙa ta sex ta taɓa shiga tsakaninku. Ke dai ki ce mishi kun taɓa soyayya, gashi kuma abin da yake faruwa a yanzu. Haka ko da nan gaba Bello ya je ya faɗa ma mahaifinsa, to ba zai zama miki da damuwa ba. Sannan maganar bidiyon da yake ce miki yayi, na tabbata Bello ba shi da bidiyon ki, don da yana da wa'innan bidiyo ɗin da tun kafin auren ku ya miki barazana kuma da ya sake su. Don haka ki ce da Bello ya je yayi duk wani abun da zai yi, amma ki sanar da mahaifinsa da cewan kun taɓa soyayya da Bello.
Idan kina so ko kana so na bada labarin ka, zaka iya min magana a Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Domin tara followers a TikTok, zaka iya following ɗina a account ɗina na TikTok mai suna Fatima Yahaya 63, shi ma Beauty Boss insha Allahu. Ka shiga live stream ɗina kullum da daddare, zaka samu daidai gwargwado. Ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru, Allah ya sa mu dace.